أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. يومنا الاثنين 13 wata na Ramadan, hijira 1447, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 20 da nawa ne? Wadda tura?
Yau biyu.
A biyu ne ba?
Eh, Allah ta
To, yau daidai da 2 ga watan uku ko? 2026 miladiya. Za mu tashi suratul Adiyat.
سورة العاديات مكية وهي 11 آية.
Suratul Adiyat makiyatun wahaya, an ce a Makka ko kuma a Madina, tana da aya 11, tana da kalma 40, tana da harafi 163. Ta sauka a bayan suratul Asr.
الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والعاديات ضبحا.
Zati ya nan da zati, wato ainihin da mala'a da dawakai wanda wato ainihin suke gudu a wato ainihin wajen yaƙi, suna gudu har cikinsa yana wani kuka, yana go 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 don wajen yaƙi, don ɗaukar kalmar Ubangiji. Allah ya rantse da su.
فالموريات قدحا.
Zati ya rantse da zati da dawakai wanda suke hura wuta, hurawa idan suna tafiya a cikin ƙasa, ƙasa mai dutse, sai ga kawai tana wani ko abin nan, a wuta tana tashi akan kofutan, musamman irin wanda za su je suke hari cikin dare, guri mai duwatsu, sai ga kawai sawun su kawai wuta ce za ka ta tashi. Allah yana rantsuwa da su.
فالمغيرات صبحا.
Ya rantse da dawakai masu kai hari da asuba, lokacin da wato ainihin za a je a samu garin kafirai, wa'annan dawakin da ake hawa za su je su tsaya. In an ji kiran sallah, to shi kenan, wannan garin musulmi ne. In kuma ba ji kiran sallah ba, to yanzu a faɗa musu da yaƙi. Allah ya yi rantsuwa da wannan dawakan.
فأثرنا به نقعا.
Ya yi rantsuwa da dawakai wanda suke motsa wato ainihin ƙasa da tafiya, wato ainihin suke motsawa.
فوسطنا به جمعا.
Allah ya rantsuwa da mala'iku da dawakai wanda suke faɗa cikin tsatsakin yaƙi, a gansu kawai cikin yaƙi tare da wato ainihin mutane wanda ba sa tsoron shiga cikin runduna ta yaƙi, don wato ainihin su ma kamar shahada suke sosai. Allah ya rantse da su.
إن الإنسان لربه لكنود.
Inda insana, hakika shi mutum kafiri, da rabbihi da kanuni, cewa shi mai jayayya ne, ya jihadu ni'matahu ta'ala, yana jayayya da ni'mar Ubangiji madaukakin sarki.
وإنه على ذلك لشهيد.
Wa innahu ala zalika, cewa shi amsa wannan ay la shahidu, mai shaidawa ne. Ishadu ala nafsihi, yana shaidawa a kansa, sun ihi da irin aikinsa.
وإنه لحب الخير لشديد.
Wa innahu shi bi hubbil khairi, cewa a wajen son alkhairi, la shadid, mai tsananin son alkhairi ne.
نعم.
Yana son alkhairi, ai shadidul hubbi, yana so lahu a gare har ma wa yabkal bihi, yana rowa da abin da ya samu.
نعم.
Wannan ba al'adar mumine ba ne, mumine ba sa ruwa.
نعم.
Mumine suna sadaka, suna infaki, suna duk abin da ya kamata su yi.
نعم.
Kuma har ma akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dawo maradakum bis sadaqa, ce ku yi wa marasa lafiya ku magani da sadaka.
Wa hasinu amwalakum bi zakati, kuma ku kiyaye dukiyoyinku da zakka. Yace wasu ilil bala bi du'a, sannan ku fuskanci bala'i da addu'a, wata babai da kaskantar da kai ga Allah. Wannan bayan Allah musulmi mu'mini su suke da irin wa'annan halayen, ba za su sabanin su kafirai ba tsananin wato ainihin san abu su ibada wato ainihin haƙƙin Allah. Haƙƙin Allah ya zama wajibi akan wanda Allah subhanahu wataala ya ba. Allah yana cewa ma ta malu fi barri wal bahri illa bi habsi zakati. Ci dukiya ba ta halaka ko a ruwa ko a sarari, an sai da an tsare an hana ba da zakka. Saboda kan musulmi ana cewa ikraju zakati rukun min arkanil islam, wa man la zakata lahu la islam lahu. Wanda ba ya da zakka, ba ya zakka, to ba ya da wani cikakken musulunci. Fitar da zakka rukuni ce daga rukunin addinin Islama, wanda ba ya da ita to shi kenan ba za a ce masa musulmi ba, ba za a ce masa musulmi ba, ba cikakken musulmi ba. Dan sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda, ya yaƙi wanda wato ainihin wanda ba sa ba da zakka.
Na'am.
Qur'ani ya faɗa yana cewa wala tazlamu alladhina yabkhuluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayudawquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir.
Na'am.
Cewa wala tazlamu alladhina yabkhuluna bima atahum Allah min fadlihi, wa'anda suke rowa daga abin da Allah ya ba su daga falalarsa.
Na'am.
To wala tahsabanna, kada ka cewa huwa khairun lahum, kar ka cewa wannan alheri ne abin da suke, bal huwa sharrun lahum, bal ba bai wannan sharri ne a gare su kin ba da zakka.
Na'am.
Kuma Allah ya sai dawo kuma wa biki yawmin kiyama, sannan za a kewaye da wanda ba zakka ranar kiyama ko wani miciji ƙato, miciji mai kamar rimi zai ta bebe mutum wanda wato ainihin ba sa ba da haƙƙin Allah, kuma ya ringa sadarsa yana cewa shi ne dukiyarsa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walillahi mirasu samawati wal ard, cewa gadon sammai da ƙasai duk na Allah ne. Wallahi Ubangiji khabirun bima ta'malun, Ubangiji masani ba da labari da irin abin da wato ainihin kuka aikata. Saboda haka rowa ba halayen mu'mini ba ne. Saboda haka sai kuma tana maganin musu da yawa. Duk irin waɗannan cututtuka da ake fama da su, wasu rashin jin ƙai yana daga ciki.
Na'am.
An ce an samu wani mutumin Saudiya wata rana ya je halka, sai ya samu wata baiwar Allah ta ɗiban irin kayan ciki da ƙahuwa irin wanda ake zubarwa. Sai ce me za ta je ta tana da yara ne marayu, za ta kai musu. Sai ce abin da za a yi duk wannan mai na in kira ta wajen wani mai nama, ya ce a rinka yanka mata na riyal 300. Kamar kuɗin yanzu da yawa riyal ya kai wajen nawa ma za a ce kuɗin suna da nauyi. Sai ta ce a ita dai tana so ta nema tunda tana da yara a ringa ba ta na riyal 20. To aka yi haka, kullum za ta karɓi na riyal 20, kuma in wata ya sai a haɗa a ba ta wannan ragowar kuɗin. To ƙudurar Allah, yana zuwa asibiti aka gwada, sai aka ce ai wannan ciwon nasa ai ya yi ƙasa. Ya koma sai aka ce ai ciwon babu.
Na'am.
To yana mamaki, yana mamaki, ya samu malamai ke fatawa, ya tambaye su ce to la'alla ko kai wata sadaka wacce Allah ya karɓa. Ya yi shiru, ya ce to ya tuna akwai wata mata da ya same ta halka tana ɗiban ƙafafuwan awaki ya fita tafiya da ya ce me take ta ce tana zuwa su gyara da ita da yaranta. Sai ya ce a kullum a bata na riyal 30, ai na riyal 300 kullum a bata. Sai ta ce a ita ta fi so a bata wani abu, wata kuma zai ta karɓi wani abu. To sai ake ba ta sauran kuɗin, kuma kullum a bata nama. To kaga wannan cewa sadaka tana maganin musiba, to kaga gashi ya gani. Saboda haka da yawa Wanda Allah subhanahu wataala yake ba su larura, in yin sadaka yana kawo wato ainihin rashin samun damar waraka. Sadaka tana maganin kowace irin musiba. Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Allah ya saka ma da alheri.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Afala ya damu idan usra, yanzu shin bai sani ba lokacin da za a tashe su da kaburbura? Eh, ai lokaci yana nan wanda za a tashe su da kabari, mina mota daga ainihin matattu, ai ko ifo za a tashe su.
وحصل ما في الصدور.
Wasu sannan a tone a fitar da ma fi sudur, abin da yake cikin kiraza, ai kulubin da abin da ke cikin kiraza yana kufur da kafirci wal imani ko kuma daga imani. Babu wani abu da zai koyar ga Allah subhanahu wataala wanda ya yi aiki mai kyau sai ya bayyana, wanda ya wani aiki sai ya bayyana.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Inna rabbahum, zuwa ubangijinsu a wannan rana, la khabir, Ubangiji mai ba da labari ne, ai da alimin masani ne, ko ya jadi zai saka musu ala kufrin abu sa ainihin kafirci su. Saboda haka Allah subhanahu wataala shine masani, shine ainihin, shine bari gwanin gwanaye. Kuma har kullum wannan abu ya ishe mu a duniya, gashi ga wannan midiyan nan, duk abin da kake sai ta zo ta ɗauke, kuma sai ganka a ciki, a ganka da irin abin da kake. Balle Allah da ya halicci komai da komai, shi yake da iko akan komai. Wannan sarki shine abin tsoro, saboda babu abin da ya gagare shi.
سورة القارعة مكية وهي 10 آيات.
Suratul Qari'at sura kenan take magana akan ainihin mai kwankwasa. A aya ta 8 ce, kuma tana da kalma a 39, tana da harafi 152.
نعم. الله أكبر.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
القاء. نعم.
Duk da haka yan uwa, Allah subhanahu wataala ya ba mu babbar dama wanda ke kada mu sake da irin wannan dama, shine ta wannan wata na Ramadan da ake ciki. Ga shi yau a yau har an samu kwana 13 ko?
نعم.
To in an je an zo rana ta yau sai ga kuma ba abu yayi fara yin ƙasa. Saboda haka wata ne da Allah ya mana babban ni'ima. An ce shi shaharun awwaluhu rahmatu, wata ne farkonsa rahama, wa awsatuhu maghfiratun, tsakiyarsa gafara da aka daga Allah, wa akhiru itqun min an-nar, ƙarshensa kuma yantawa daga wuta. Saboda haka lalle mai ƙoƙarin yi da gaske ta kowane janibi, zuwa makaranta ne, aikin alheri ne, ciyarwa ne, musamman ita tafi muhimmancin lada ana da iko. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man faddala sa'iman walau ajruhu min ghairi an yanqus min ajri sa'im shay'un. Ba yake ce duk wanda ya ciyar da mai azumi za a ba shi lada ba tare da shi ma ya yi azumin ba, za a ba shi lada kamar wato ainihin kamar wanda ya azumin.
A'a.
To kaga wannan wata irin falala ce ta Allah. Saboda haka mutum yana da dama, ɗan fiya wata ne, ɗan ƙwayar dabino ne, kuma waɗansu Allah yana ba su damar maki masu yawa suna faranta al'umma ne. Saboda haka ‘yan uwa, kada a sake, wata ne wanda dama abu guda biyu su ake so a raya a cikin wannan wata. Domin hadisin da Ahmad ya rawaito, manzo Allah tsira da aminci Allah sa fada gare na cewa as-siyam wal qur'anu yashfa'ani lil abdi yawm al-qiyamah, cewa azumi da alqur'ani suna ceton bawa ranar kiyama. Yaqulu siyam ay rabbi inni mana'atu at-ta'am wa shahawati bin nahari fashfi'ni fi.
Azumi zai ce, ya Ubangiji, wannan bawa naka ya haɗu da cin abinci da duk wasu abubuwa na sha'awa da rana, ka bani cetonsa. Shi kuma Alƙur'ani zai ce, shi ma zai ce, rabbi inni mana'atuhu an-nawm bil-layli fashfi'ni fi wa shafi'ani. Qur'ani zai ce, wannan bawa naka ya haɗu da bacci da daddare, ka bani cetonsa. Shi ma sai Allah bani ceto. Kaga aka ce mutum ya samu ceto, ai an kai ga abin da ake buƙata. Saboda haka lalle a kula da karanta Alƙur'ani da ƙara inganta azumi da kuma addu'o'i wanda wato ainihin ake dan samun nasara. Allah ya ba mu nasara.
آمين. نعم.
Allah ya saka ma da alheri.
القارعة ما القارعة.
Alƙari'atu, ai yana cewa mai kwankwasa, makwankwashiya. Alƙiyamati alƙiyama, Allah ta ƙarar quluba, wacce take kwankwasa zuciya, li ahwaliha, canzoranta. Ita alƙiyama babu ita wato ainihin wata zuciya ita ba ne, saboda rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kullu shay'in haliku illa wajhahu. Kowane abu, kowane abu sai ya halaka. Zatinsa mai girma da buwaya, shi kaɗai ne wato ainihin, shi kaɗai ne zai rayu. To ka ku in ku haka ne ya kamata lalle ƴan uwa sosai a ji tsoron Allah, a ji tsoron wannan rana mai kwankwasa, ita ce rana alƙiyama, ranar da komai zai tafi.
وما أدريك ما القارعة.
Kuma adareka, ba san da ke cewa ma adaraka, cewa ka girmama wato ainihin wannan mai kwankwasa ɗin nan. Kuma adareka mal qari'a, wane ne sanar da kai wannan rana ta wato ainihin mai kwankwasa, rana alƙiyama?
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Yawma yaqumun nasu, yawma yakunu nasu, ranar da mutane za su kasance kal farashil mabsus, kai ka ce kamar fara a bar ɗaiɗaitawa shahi da shahi. Suna wato ainihin, an kira su zuwa hisabi ranar alƙiyama. Kuma wannan abun yana da matuƙar wato ainihin musulmi ya kula da sha'anin alƙiyama, tun daga wato ainihin ɗaukar rai, tun daga ma irin jinya ta mamaci zai san cewa da wani ciwon ya kama kai, ka san ba na tashi ba ne, za ka fara ji a jikinka, hankali zai tashi. Sannan kuma abin da ake na ƙarshe shine waje an sakar fil mautu bil haqq, magagin mutuwa ya zo da gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahid, dama abin da kake kasance ana gudu kenan. Da an ji dan ciwo shi kenan sai aka tsaya a je a tafi likita, a nemo likitoci, in babu sai a ce a tafi wata ƙasa, ga shi nan sai ka yana ce a tafi Masar ko inda ko ina, duk ai a gama. A sarki mai iko lokacin da ya so a zare ran sai an zare. Saboda haka yan musulmi, magagin mutuwa akwai tashi hankali. An ce da an ɗiga wato ainihin abin da ake ɗigawa na magagin mutuwa, shi kenan za a ga harshe ya kare, ya kare, ido ya zama gashi na wani iri. Kai da ganin ka san wannan bawan Allah kuma sai abin da Allah ya yi. Nan kuma ana a nemo magani, a nemo menene, a nemo menene. Duk da haka idan mumini ne, ga shi abu ya yi zafi kuma ga inda ake nuna masa. Allah ana nuna masa gidansa na aljanna. Kuma duk da haka bayan Allah kullum neman tsari suke, saboda ga ana so mutum ya cika da imani.
Shi ɗaya yana ta dabdala a wannan lokaci, shi ba ya so ya ga musulmi ya cika da imani. Wani ba zai zo da sifa yana cewa kamar shi ne mahaliccin. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka lallai a ci gaba da bin Allah, a ci gaba da neman wato ainihin gafarar Allah. Allah gafarta mana.
Amin.
Saboda haka mutuwa zai zo da gaskiya, kuma dama shi abin da ake gudu ina wani mutum shi zalika yawmul wa'id, kuma za a yi busa ƙaho, ita ce rana ta alƙawari. A busa ƙaho a tashi, in an tashi kuma abin tsoron inda ake magana, inda za a tsallaka, ana kiran gurin sirati. Allah ce wa in minkum wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya thumma nunji alladhina taqaw wa nadharu zalimin fiha jisiya. Yace in minkum illa wariduha, babu ɗaya da zai shiga aljanna sai ya mutu, sai ya tsallake wannan gada. Ce kana ala rabbika hataman maqdiya, wannan ku abu ta Ubangijinka tabbas ne abin hukuntawa ne wajen wannan tsallaka waje. Yake sun ba nunajji da zan taɓa, Allah ce matsiratar da wanda suke tsoron Ubangiji, wanda zar zalimin fiya bisiya, amma da suka zalimai a bar su a durkushe, a bar su za su fara Eh, wato ainihin cikin wannan wuta da ake gudu.
جثيا.
Shi sa Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda biyu su tsaya a sirati, wanda in an kiyaye su to sai a tsallake lafiya, a wuce lafiya. In kuma ba a kiyaye su ba, to ba zaman lafiya, ba tsallakewa. Farko ya ce amana ita ce da farko, ka ci amana ba za ka tsallake ba. Sannan na biyu a zumunci, ka yanke zumunci to ba ka ba tsallake wannan guri. Saboda haka wannan abubuwa suna da nauyi. Amanar nan ta tattaro abubuwa, komai amana. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu wato ainihin abubuwa da yawa wanda suke da amana, tun daga gabanmu. Ka duba za ga ido amana, kunne amana, baki amana, ƙafa amana, ciki amana, farji amana. Ka dawo ya amana iyalinka, ya amana ƴaƴa, ya amana ƴaƴan amana, ya kuke mu'amala da a maƙota da sauran maƙota na wajen aiki ko na kasuwa. Ya kamata mutum ya kiyaye wannan. Sannan idan sauran kansu amanoni, ya amanar magana ko ya amanar dukiya, duk wannan suna cikin amanoni wanda za a tambaye mutum ranar kiyama mutuƙar ya kuskure. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ba mu sa'a.
Amin. Allah ya saka ma da alheri. Amin.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Wata ƙone jibalu, duwatsu za su kasance kaɗi ne mafushi, kai kaci kamar shifa ne, kamar su biyu na auduga wannan rana.
فأما من ثقلت موازينه.
To amma masa ɓarar mazinu, amma wanda ma'auninsa ya nauya, bi an raja hasanatuhu ala sayyi'ati, wanda hasanarsa ta rinjayi wato ainihin munanan aikinsa, ya samu ladansa ya fi yawa.
فهو في عيشة راضية.
Kuma shi wannan fi isha radi, yana cikin rayuwa wato a bar yadda, fil jannati, yana cikin aljanna, ai za ta rida, ita ce ma'abocin yadda, yan yarda ha, saboda ya yarda da ita, ai mardiyatin da shi kuma ya zama abin yadda gare ta zama abin yadda a gare shi. Saboda haka aiki su ake inganta aikin da ake aiki yadda kowane mutum zai yi aikin da zai samu lada, wanda zai samu sakamako mai kyau.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa rahamarsa ta rinjayi azabarsa. Shi sai Allah subhanahu wa ta'ala yake magana cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, duk wanda ya zo da hasana za a ba shi lada 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha, wanda kuma ya zo da mummunan aiki ba za a saka masa ba sai da irin abin da wato ainihin ya aikata. A nan ya kamata komai mutum ya kula. In abu ne kai kana ganin, musamman yadda shaiɗan yake tsorata mutane wajen wanda mutum yana da abu zai ciyar ko zai alheri, amma shi shaiɗan, a shaiɗan ya yi kuma fakara.
Na'am.
Shi shaiɗan kawai abin da yake ina tsoratar da mutum da talauci, har in ka bayar ƙarewa ne, gashi gashi kaza kaza kaza, duk in kai ne za ka a alheri sai ya biya da bebe ka. Amma wa ya muku bil fashi, amma in harka alfasha ne, almubazzaranci da abin da haka yanzu sai kana rawa kafa, mutum ya ji ya abin nan ya kashe kuɗinsa. Amma abin da yake da lada, wanda sakamakon ladan nan yana da yawa. Wata aya tana ce, "Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu." Babu wani abu da za ku ciyar dan Allah sai Allah ya mayar muku, ya ba ku sabon arziki, kuma ga sakamakon lahira. A wata aya ta ce, "Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim." Cewa misalin masu ciyarwa dan Allah kamar misalin wanda zai shuka ƙwaya gero, ta fito da zangarniya bakwai, kowace zangarniya aƙalla a samu ƙwaya 100. To wallahu Ubangiji yudha'ifu liman yasha, na lillinkawa ga wanda ya so, daga 700 har zuwa miliyan 2, ga har zuwa illa masha Allah, gwargwadon ikhlasin mutum da Allah. Saboda kada kana da wani abu za ka bayar dan Allah ka ji tsoro. Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, ya rawaito wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa, "Ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakan yanzilani, fa yaqulu ahaduhuma, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, wa yaqulu al-akhar, Allahumma a'ti mumsikan talafan." Muttafaqun alayh. Buhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Ma'aiki yana cewa, ma min yawmin, babu wata rana, yusbihu al-ibadu fihi, da bayi za su wayi gari a cikin wannan rana, illa malakani yanzilani, sai face mala'iku guda biyu sun sauka wannan ranar. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗaya yana cewa, Allahumma ya Ubangiji, a'ti munfiqan khalafan. Allah ce, yana ce, ya Ubangiji, duk mai ciyarwa, Allah ka bashi mai yau, ka mayar masa, ka bashi sabon arziki. Ɗayan kuma wa yaqulu al-akhar, ɗaya na faɗa, Allahumma a'ti mumsikan talafan, yana ce, Allah ka ba wato ainihin mai riƙewa, ka ba shi asara, ka ba shi ko ya halaka, ko duke tare, ko duk da shi da dukiyarsa halaka. Kaga rowa bata amfani ba kenan. Matuƙar kana alheri, Allah subhanahu wataala zai taimake ka, ya baka nasara, ya ƙara ma wato ainihin sharafi.
Allah ya saka ma.